Alamin. Ita ce wadda manzon Allah yake cewa Fadima tsoka ce daga cikin jikina kuma zuciyata ce. Man abgadaha faqad abgadani, wanda ya saba mata ya saba mini. Man yu'ziha faqad yu'zini, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Fatima daga gare ni take, ni daga gare ta nake. Wanda Fatima in ba Ali to ba ta da miji. Fatima ita ce Ali, Ali shine Fatima, manzan Allah shine Ali, Ali shine manzan Allah. Wa'annan mutane wani irin sako ne, wata irin risala ce guda biyar wadda Allah shi ya ban kanshi sani. Fatima da ta shigo ta zama cikin tsakiyarsu. Dunta ne Allah ya yi wa'annan abubuwa saboda al'umma su gane wannan sako. In muka koma bayan mu duba mu gani cewa manzan Allah yake cewa zuri'arsa a tsatson Fatima za su hito, wanda a cikin 'ya'yanta za a samu imaman shirya waɗanda za su riƙa shiryar da al'umma bayan yankewar wahayi har ƙarshen rayuwa ila yawmil qiyamati. Iyalan gidan manzan Allah 12 su ne tsali, su ne sila, su ne wasila wanda na zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. An taɓa tambayar Imam Baqir alaihi salam, ake ce mishi me yasa ake kiran Sayyida Fatima da Az-Zahra? Yake cewa saboda ita an halicce ta ne da hasken ƙudurar Ubangiji. Ta za al'umma su nuna to Allah shi ya ban kan shi sani. Aka bice wannan bayan wafatin manzon Allah, aka ɓoye wa'annan sirrikan kada al'umma su gane gidan manzo. To ya kamata kiran da zan yi ga al'umma, mutum ya buɗe ƙwaƙwalwar shi, ya wasa a tunanin shi, kada ya tsinke. Kar ka takura ga iya abin da ka sani shi kake da itikadi ka dogara. A'a, ka buɗe tunaninka ka gane ina Allah ta'ala ya aje saƙonsa. Saboda kada mutum ya je gobe kiyama a tambaye shi kaza ya ce shi bai sani ba. A'a, duniya ce ta ilimi, ka nemi ilimi. In ka nemi ilimi sai ka gane haƙiƙaninka saboda ka san waye kai. To daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwa.